أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umman jam'iyya, barkanmu da Juma'a, barkanmu da daidai wanga lokaci. Mun shigo don karanto labarai na jam'iyya. Farko dai gaisuwanmu musamman zuwa ga malumanmu masu karantar da mu, daga Malama Zulfawu, Malama Fatima, Malama Bilkis, Malama Sauda, Malama Aisha, Ummu Rufaida, Ummu Sa'id. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode babu iyaka. Allah ya saka muku da alkhairi da hidiman gan da kuke yi. Ubangiji Jalla wa Ala ya saka muku da gidan aljanna. Sa'an kuma maluma masu ansa tambayoyinmu, daga malamina Malam Abdulsamad ƙasar Ghana, Malam Habiballahi daga ƙasar Italy, sa'annan Malam Hafiz daga Najeriya, Allah ya saka muku da alkhairi. Malaminmu Malam Idris kuma ƙasar Italy, muna gaisuwa, Allah ya saka mashi ma da alkhairi. Jama'a, al'umman jam'iyya, Allah ya saka ma dukanku da alkhairi da hidiman da ake yi a cikin tafiyar da lamura na wanga jam'iyya. A cikin wayan kwanaki dai, labarai da ke a nan shine na farko shine batun Ramadani. Jama'a, mu da azumi kusan dai wata dai ke tsakaninmu. Da haka kuma jam'iyya jam'iyya ce wanda yake yakan dokan nauyin iftari a kasace daban, a wurare daban-daban, wanda muka shigo dare da rana muna musuluntar da su. To idan Ramadani yake haka, mukan sake kwadaita musu yanda halin musulunci yake. Wannan aiki ce mai kyau. So shi jama'a, ana rokan kowa ya ba da gudunmuwansa a cikin tafiyar da wanga aiki. Bayan haka za ku ga cewa wanga kwanaki mun sake turo hotoci da bidiyo irin wuraren da muka shiga muka musuluntar da su. A tafiyan gan da aka yi, kowace tafiya mukan kashe kusan sefa 200,000 da baya a cikin kowace tafiya. A shiga kauyo, masu shiga motocin da za su doki, abubuwan da za a je a raba musu, yadda dai za a iya kwadanta wayanda muke gayyata su rake mu. To irin wayan kudade duka mukan kashe fiye da sefa 200,000. Da haka ana kiran jama'a, aiki ce wanda yake yana da kyau. Sukan ce muna sukan kai wani kauye haka, su ma ba san menene musulunci ba. Alhamdulillahi, kwana 3 ne suke yin wuri zuwa kwana 4, shi a gan jama'a da yawa sun karbi musulunci. Saboda shi aiki ce wanda yake mai kyau, jama'a a taimake mu mu iya mu ita tafiyar da shi kamar haka. Bayan haka, kamar yadda dai kuka gani, wancan kwanaki mun turo neman taimako ga daya daga cikin malumanmu da Allah ya jarabce shi, yau haka yana an kama shi, yana hannun hukuma. Alhamdulillahi, da yawa dai da wayansu daga cikinmu sun ansa tambayan, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan malami, idan Allah ya ke mu ra'atani mai zuwa, za mu je mu ga lauyoyi da abin da muka samu a shiga cikin maganarsa insha Allah. Mun gode ma jama'a. Da haka za mu saya nan mu karanta kudaden da suka shiga hannunmu a cikin taimakon wannan malamin namu. Haji Ahmad daga kasar Italy, Allah ya saka mai da alhairi, ya taimaka da iro 50 a cikin taimakon Malam Fafana kenan. Allah ya saka Haji Ahmad da alhairi. Akwai wata bauya Allah, Hajiya Sakida daga kasar Italy, su ma suna da wani kungiyar nasu mai suna Ofti Group fi Sabilillahi. Ita Hajiya Sakina ta zo muna da ero 80 cewa taimako ne daga wannan gurufin nasu, amma ga yariyan da muka keta jinya daga hospital da bata da lafiya. Allah saka ma ita iyayenmu ga da alkhairi. Bayan haka wani bawan Allah kuma mai suna Abdulmalik Ture ya taimaka da ero 20 na Malam Fafana. Daga Almaniya, Basira ta taimaka da ero 30 na Malam Fafana, Allah saka mata da alkhairi. Daga kasar Holland, wata bauya Allah ta taimaka da ero 25 na Malam Fafana.
Haka kuma wata baiwa Allah kuma da mai gidanta sun taimaka da euro 50 na Malam Fafana. Daga ƙasar Holland wani bawan Allah kuma ya taimaka da euro 20, wani kuma ya taimaka da euro 10 na Malam Fafana. Ni ma mai magana na taimaka da euro 100 na Malam Fafana. Daga Hajiya Halima Aisha Yola ta taimaka da riyal 50 na Malam Fafana, Allah saka mata da alkhairi. Daga Ummu Muhammad, wata baiwa Allah ta ba da euro 80, ta ce euro 20 na Malama Zulfawu wayan da aka nemi taimako yanzu ta samu nata, Allah saka mata da alkhairi, mun gode. Sa'an kuma ta ba da euro 20 na malumma, euro 20 na marayu, euro 20 na Malam Fafana, Allah saka mata da alkhairi. Wata kuma halwaya daga wurin Ummu Muhammad ta ba da riyal 100, ta ce riyal 30 na Malam Fafana, riyal 20 taimako na wayan Malama Zulfawu, riyal 30 kuma na iftaru sa'im, riyal 20 kuma na marayu. Allah saka mata da alkhairi. Ita ce farko wanda ta mika taimakon iftarunta, Allah saka mata da alkhairi. Wanda suka ba da kudade ta sefa, duka wayannan kudade zuwa ga taimakon Malam Fafana. Wanda wanmu mai suna Ahmad ya taimaka da sefa 5,000 na Malam Fafana. Wata baiwa Allah daga ƙasar Kandi ta taimaka da 2,000 na sefa na Malam Fafana. Daya daga cikin malumanmu, Malama Bariya, ta taimaka da sefa 1,000 na Malam Fafana. Ali daga ƙasar Almaniya ya taimaka da sefa 15,000 na Malam Fafana. Hajji Zakariya daga ƙasar Belgium ya taimaka da 20,000 na Malam Fafana. Daga ƙasar Ireland, Suleimana Ture ya taimaka da 10,000 na Malam Fafana, Allah ya saka maku da alkhairi. Hajiya Bace daga ƙasar Almaniya, Germany kenan, ita ma ta taimaka da 10,000 na sefa, Allah ya saka mata da alkhairi. Yawayenmu daga ƙasar Italy su ma sun taimaka da sefa 35,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Vice Secretary wanga jam'iyya mai suna Ahmad wandan wanshi kuma daga kasan Austria sun taimaka da 60,000, sefa 60,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga Holland mun samu kuma 70,000 na taimakon Malam Fafana, Allah ya saka ma wannan bayan Allah da alkhairi. Wani bawan Allah da iyalinsa su ma sun ba da sefa 50,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Wata baiwa Allah kuma daga ƙasar Jidda, Hajiya Aisha kenan, ta taimaka da 50,000 na sefa. Jama'a, wayannan su ne kudaden da suka shiga hannunmu. Idan muka tattara wayannan kudaden duka zai kama kusan dubu sefa, kusan rabin miliyan kenan ne na sefa. Kuma abin da muke buƙata na wanga tafiya kusan ne rabi kenan. Da haka halwa yau jama'a ana neman taimakon al'umma don mu iya mu shiga cikin zancen ga na malaminmu mu gan ƙarshenta. Muna rokan jama'a a yi hankura a taimake mu. Wannan bawan Allah yana da ban taushe, mu da shi ke tare a cikin wanga jam'iyya, au ma ka ko ma ba mu san shi ba. Dan wanmu musulmi ya shiga cikin wanga hali, ba za mu iya mu taimaka mu fi da shi a cikin ba. Allah ya sa duk wanda ka ji kiran mu ka kokarta da abin da Allah ya sawaka miki ko ya sawaka maka, mu iya mu fidda wanga bawan Allah a cikin wanga jarabtan ganda ya samu kansa a ciki. Mun gode ma al'umman jam'iyya da ƙoƙarin da kuke yi a cikin tafiyan wanga jam'iyya. Muna tunasar da ku Ramadani fa yana shigowa, jama'a kowa ya yi ƙoƙari ya ba da taimakonsa na iftar. Sa'an kuma ayyukan na jam'iyyar da muke tafiya da shi, gina rijiyoyi ne, gina gidan nan na marayu da sauransu, kowa ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmuwansa. Allah ya saka muku da alkhairi. Da ƙarshen na saka gaida malum mama, Allah ya saka muku da alkhairi da hidiman da kuke yin. Shugabannin jam'iyya masu fito dare da rana suna tunasar da mu ka'idodi na jam'iyya, yani wakilanmu a ƙasashe daban-daban, Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.